Da kuma ga al'ummar jihar Kano. Saboda ala kulli halin abubuwa ne na alheri ke ta bujiro mana. Ba abin da za mu ci wa Allah sai godiya. Ba abin da za mu ci wa al'ummar jihar Kano sai godiya. A wannan rana 10 ga watan March 2024, ga ma wannan guri domin mu ƙaddamar da waɗannan motoci na zamani na sharar titunanmu. Waɗannan motoci, kamar yadda kuka ji jawabi daga shugaban hukumar tsabtace jihar Kano, Alhaji Haruna Ɗanzago, motoci ne wanda aka siyo su tun a gwamnatin baya ta Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Guda huɗu ne irin waɗannan, kuma an siyo su ne domin share titunanmu na jihar Kano ta hanyar zamani. An fara amfani da su, waɗannan motoci suka lalace, kamar yadda ya jawabi, aka damfare su. Shekaru 8 nan da aka yi, ba taɓa fita da ɗaya daga cikin wannan mota an yi aiki ba. Kuma asali ma kafin zuwanmu tunani ake yi wai sai an je Germany an ɗauko injiniya, Germany an ɗauko injiniya wanda zai taho da mutanensa, a zo a kashe daloli a ce an gyara su. Muna so mu amfani da wannan dama mu gode wa shugaban hukumar tsaftace Kano da kewaye, wato REMASAB. Wannan shugaba babu wato shakka ya taka rawar gani a tsaftace Kano da kewayenta. Tun da muka shigo ake ƙoƙari, ya shiga ya fita, ya same mu, mun sayo motoci, mun sayo tifofi manya-manya, mun sayo excavators, mun sayo bulldozers, duk abin da ya kamata mu saya mun saya. Kuma mun haɗa kai da 'yan kasuwa waɗanda suke fannin gine-gine masu tifofi da kayan aiki. A sati biyun da muka fara aiki a jihar Kano, sai da muka samu tifofi da manya-manyan excavators guda 100 da wajen 20 da wani abu, da su muka dinga zagaye Kano muna tsaftace ta, muna kwashe shara.